Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 30. Sunana Zainab, ni photographer ce, ma'ana mai ɗaukar hoto. Ina ɗaukar hotunan duk wani abu da na san zai kawo min ci gaba a sana'ata da kuma abin da zai kawo min ɗaukaka. Wannan shine katin shaidata. Ta faɗa tana nuna ina ID card ɗinta. Cikin hanzari Fulani ta kai hannu ta karɓa ta soma karantawa. Kamun mu shigo nan, sai da na fara biya gurin mai girma mai garin garin nan, na yi magana da shi, sannan na ƙaraso nan. Ta faɗa min gidansu da yadda za a yi na same ta, don za ta yi min jagora na aiki na, ba kuma a nan kaɗai ba har garin Garuk. Garuk? Inna ta faɗa tana dafe ƙirji. Cikin hanzari Fadima ta kashe wa Zainab ido ɗaya tana mata alama da ta yi shiru. A'a inna, ba ni zan kai ta can ba, ni wa na sani a can, ita ce za ta je tare da polis ko? Eh, akwai waɗanda za su min jagora zuwa can. A nan zan ɗauki hotuna ne kawai. Sai Fadima ta miƙe da sauri ta nufi garken shanunsu tana faɗin, to zo ki fara. Zainab ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar fita. Sai da ta fice sannan inna ta kira Fadima tana mata gargaɗi. Kewa kika sani a garin Garuk? Kin san yadda ake faɗin garin nan ko? Fadime, ki kama kanki. Ban san janye-janye. Ba ni fa zan kai ta ba inna, ni ma ai tsoron garin nake. To na dai faɗa miki. To, ta amsa da baki, amma zuciyarta cike take da son zuwa. Dama tana ta neman dalilin da zai kai ta garin. Shigowar Zainab ya sa inna ta miƙe tsaye ta koma bukkarta. Fadima kuma ta tsaya a jikin shanun, har sai da Zainab ta gama gyara kyamararta, ta soma ɗaukar hoto da ma gidan baki ɗaya. Suna fitowa waje abinka da mutanen ƙauye, sai aka yi musu taro ana ta kallon su. Tun daga kan gidaje har gonaki sai da Zainab ta ɗauka. Ba laifi garin ya burge ta. Ita kanta ba za ta iya tuna yaushe rabon da ta ga gidajen zana kamar a nan ba. Sai da ta gama sannan ta janyo Fadima gefe tana tambayar ta. Yanzu ya za a yi mu je garin? Bara na je na fara duba idan yana nan. Oke, kar ki daɗe. Da sauri Fadima ta sace kafa a cikin taron mutane ta zagaya zuwa inda za ta ga Wasin. Sai da ta je ta duba ta ɗan jira na lokaci bata gan shi ba, ta dawo ta sanar mata. Ko kaɗan Zainab bata ji daɗin hakan ba, domin ta ƙwalla faranta zuwa garin. Domin hotunan can da za ta ɗauko za su fi ɗaukar hankali fiye da na garin su Fadime. Ita kanta a yadda aka bata labarin mutanen, tana tsoron zuwa garin. Ba don tana neman suna da ɗaukaka ba, da ba abin da zai sa ta yi wannan kasadar. A garin ta wuni har yamma, bayan kowace awa sai Fadima ta je ta dubo ko za ta ga Wasin, amma shiru. Duk yadda ina ta so Zainab ta ci abinci ta ƙi, wai ita ƙyanƙyami take. Sai polis ɗin aka bawa, ita kuma aka siyo mata biskit da lemon roba ta sha. Sai yamma Lis Fadima ta koma dajin. Dan kamun ta ƙarasa ta ji busarsa, da haka ta dawo da gudunta ta sanar da Zainab. Ya zo, na ji busarsa. Da gaske? Zainab ta tambaya gabanta na ɗan faɗuwa, domin har ga Allah tsoro take ji, kawai ƙarfin hali ne irin na ɗan maye. Amma yanzu zan faɗa ina cewar zan raka ki rijiya mai gaba dubu za ki ɗauki hoto. Sai ki sa polis ɗin nan su kori yaran nan don kar su bi mu. Oke, ta amsa mata tana gyaɗa kai, domin da kamar raɗa suke maganar don kai innar ta ji. Sai Fadima ta kalli inna da ke wanke-wanke ta ce, inna, zan raka ta rijiya mai gaba dubu ta ɗauki hoto. Inna ta yi ma Fadima wani wawan kallo, sannan ta shiga mata faɗa da yaren Fulatanci. Fulani wai baki da hankali ne? Ta ya za ki je rijiya mai gaba dubu da yamma haka? So kike ki kwaso wani abun kuma? A maimakon Fulani ta maida mata da yaren, sai ta yi da Hausa yadda Zainab za ta ji. Ai ba zuwa zan yi kusa da rijiyar ba, nuna mata fa kawai zan yi sai in dawo. Dan Allah ki taimaka min. Shi ne kawai abin da ya rage min, sai na koma, sai kuma idan Allah kai mu gobe sai in wuce can garin Garuk ɗin. Zainab ta faɗa da siffar magiya. Sai Fadima ta zaro mata ido kamar da gaske. A, har da can zaki je? Ni dai tsoro nake ji. Ba da ke zan je ba ai. Ba ma zan biyo ta nan ba. Yanzu dai mu je ki raka ni na ɗauki hoton. Fadima ta kalli inna da ta tsaye da wanke-wankenta tana kallanta. Inna na raka ta? Ba zan matsa kusa da rijiyar ba, na miki alƙawari. Ba kasafai Fadima take neman abu a gurin inna ta kasa mata ba. Ba don komai ba, sai dan tana son ta sosai da kuma ganin ita kaɗai ce ta rage mata a duniya. To kar ki daɗe. To, Fadima ta faɗa tana washe baki. Zainab ta miƙe tsaye da sauri suka fita. Ko da suka fito ma babu mutane a wajen, sai polis ɗin da ke zaune a ƙarƙashin wata bishiyar dogon yaro. Kai tsaye Zainab ta nufi inda suke, ta sanar musu inda za ta je tare da Fadime, sannan ta bi bayan Fadime da ke tafiya. Hanyar da za ta sada su da rijiyar Fadime ta bi, sai da suka yi nisa, sannan ta karya kwana ta ɗauki hanyar da za ta sada su da wajen dutsen. Suna tafe tana tunanin abin da Wasin ya faɗa mata ɗazu, dama abin ya tsaya mata a rai. Wai idan mutum ya ce maka "I like you" yana nufin so kenan? Ta tambayi Zainab tana kallanta. A maimakon Zainab ta bata amsa sai ta mata banza, ba kuma dan bata ji ta ba, sai dan tana ganin Fadiman ba ajinta bace da za ta tsaya tana mata magana.
Ba dan ma tana neman abu a gurinta ba, ai ko kallo bata ishe ta ba. Banza da Zainab ta yi mata sai yasa ta ji babu daɗi. Sai dai bata nuna mata ba, bata kuma sake ce da ita komai ba har suka nisa cikin dajin. Busa sarewar wasu ne abin da ya fara sauka a kunnuwan Zainab. Dama Fadima ta saba da jin busa tun ba yau ba. Ita kam a gurinta ba bakon abu bane. Wani irin nutsuwa da shauƙi ya ziyarci zuciyar Zainab. Busa sarewar irin busan nan ce mai shiga zuciya da jini, ta kwantar da hankalin mai saurarenta. Irin busa da take dacewa da kowane kalar yanayi. A take ta ji ta kagara ta yi arba da mai busar. A rayuwarta bata taɓa arba da wani abu mai burgewa da ɗaukar hankali kamar haka ba. In dai haka al'adar mutanen garin take, to tabbas za ta burge kowa. Wow! Ta furta, jin yadda suka ƙara dosar inda busar take fitowa. Haka kuma tana jin daɗin yadda busar ke ƙaruwa a kunnenta. Babu tsoron komai take ratsa cikin gonar masara tana son ta yi arba da mai busar. Fadima na gaba, Zainab na biye da ita a baya, har suka haura saman dutsen. Zaune yake ya ba su baya, ya saka sarewarsa a gaba sai busawa yake. Fadima ta taka har kusa da shi, sai ya miƙe tsaye jiyo yana murmushi. Wani irin faɗuwa gaban Zainab yayi. Kwarjininsa da haibarsa suka tsaya mata cak a zuciya. Ta saba ganin maza ba riga a jikinsu, gaisa da namiji, taɓa jikinsa, ko zama kusa da shi, duba bakon abu bane a gurinta. Amma a yau tana jin ta wani iri daban, ganin wasun da irin ƙira da ba kowane ɗa namiji ke samu ba. Komai na fatar jikinsa a jere yake. Fatar jikinsa ja ba kamar tata ba farasol. Ga jikin nasa ya gini gwanin ban sha'awa. Wani abu da ya ƙara masa kyau shine walkin da ke ɗaure a ƙugunsa, ko ba kuma ya ɗabbaka al'adarsa. Ga kuma kyan fuska, dogon hanci da fararen idanuwa wanda suka ƙara masa kwarjini da haiba. Wow! Wannan karan a ranta ta furta tana kallonsa, irin kallon na burgewa. Shi kam kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, ya mai da hankalinsa gurin Fadime. Tun ɗazu nake ta zuwa ban ganka ba. Wannan mata tana son ta ɗauki hoto ne, kuma tana son zuwa garinku. Na faɗa mata za ka kai ta. A take murmushin da ke fuskarsa ya gushe. Ya saka hannuwansa duka biyu ya dafa kafaɗar Fadime. A garinmu ba a yarda da duk wani abu na ci gaban zamani, kamar waya, kamara da sauransu. Kuma ba kasafai ake karɓar baƙi ba, sai dai idan da wani dalili. Idan na ce zan kai ku zaki jefa ni a matsala. Fadima ta turo baki tana ɓata fuska. Ni dai na riga na faɗa mata za ka kai ta. Ya cika bakinsa da iska ya busar, sannan ya mai da dubansa gurin Zainab. Sai ta matso kusa da shi ta miƙa masa hannu ba tare da tunanin komai ba. Hai, sunana Zainab. Kallon hannun nata yi, kamin ya kalli fuskarta, sannan ya miƙa mata nashi hannun yana mai kallon cikin idonta. Wanda hakan bai mafaɗi madaɗi ba, sai ta ji wani iri zuciyarta ta soso. Ke jinin iya ce. Wani irin ɗauke numfashi Zainab ta tana kallon Wasin, idonta kamar za su fito. Tambayar ta yake ko faɗa mata yake? Tsoro ya kama ta. Ka santa ne? Ta tambaya murya na rawa. Bai amsa mata ba, ya janye hannunsa yana kallon Fadima da ta ƙara ɓata fuska saboda ya gaisa da Zainab. Shi kuma a zatansa saboda ya ce ba zai kai su ba ne. To shi kenan. Sai kuma ya shiru yana nazari. Zainab kan mamaki ya kusa kashe ta. Wataƙila ya sani ne saboda shi matsafi ne. Ai zai iya karanta komai a tare da ita. Sai a lokacin ta ƙara gasgata abin da ake faɗa game da mutanen garin. Zan kai ku, amma ba yau ba. Ko kuma na tafi da ita kawai, ke ki zauna. Ya faɗa yana kallon Fadime. Sai ta makale ka faɗa kamar wata yarinya. A'a, ni ma ina son na ga garin ai. Zainab ta ɗora da ni ma yau kawai nake da shi dama, gobe zan koma garinmu. Ina ne garinku? Fadima ta tambaya. Sai Wasin ya amsa mata da Yola. Eh, Yola. Zainab ta maimaita cikin tsananin mamaki. Ka san garin ne? Nan ma bai ce mata komai ba. Fadima ko ta cika da mamaki. A ce tun daga ƙasar Yola ta zo har nan don ɗaukar hoto kawai? Ko me aka baki karki ci? Ki min alƙawarin duk abin da aka baki ba za ki ci ba. Nayi, ta faɗa tana ɗaga hannu. Ko da nama ne. Ta buɗe baki tana ‘yar dariya. Kai, har da nama? Eh, ya amsa mata da fuska da ke nuna ba wasa yake ba. Sai ta ‘yar siririyar dariya ta kawar da kai. To, nifa, Zainab ta tambaya ganin ita bai ce mata komai ba. Ki ci. Ya ci gaba da kallon Fadima yana faɗin zan je na samo muku kayan da za ku canza. Har sai mun canza kaya? Ni fa gaskiya tsoro nake ji, ko dai mu bar shi, ina ma ba ta son na je. Fadima ta faɗa da iyakacin gaskiyarta domin tsoro ya fara ratsa ta, tunawa da gargaɗin da inna ta yi mata. Zainab ta fusgo ta da ƙarfi, wallahi biki isa ba, sai da muka samu dama sannan zaki ce a fasa? Bata ƙara sabawa sun yi daka mata wata irin tsawa yana nuna ta. Kar ki sake. Take Zainab ta sha jinin jikinta ta maƙe a gurin kamar ba mutum, dan ba ƙaramin razana ta yi ba. Falmata. Babu wanda ya san abin da ya samu goshinta sai da garin Allah ya waye.
Ganin baba na tsaye, Tumba ta nuna damuwarta kamar gaske. Ke, me ya samu goshinki? Ta tambaya cikin ɗaga murya da nuna tashin hankali kamar da gaske ta damu. A gidan da nake aiki ne na bugu da ƙofa ban lura ba. Falmata ta amsa mata tana taɓa goshin nata da ya kumbura yana mata ciwo. Ayya, sannu. Yauwa, ta amsa tana kallon Tumba, domin ta san ba don Allah take mata sannan ba. Sai da ta rusuna har ƙasa ta gaishe da mahaifinta, sannan ta kalli Tumba ta ce, zan wuce aiki. To Allah ya tsare. A nutse ta nufi ƙofa tana tafiya da sauri-sauri, domin ji take kamar da ta isa ne za ta ga Salim ya kai ta gurin gyaran kunnenta. Babu abin da take so a yanzu kamar jinta ya dawo daidai. Kusan tunda ta fara aiki bata taɓa jin tana son zuwa ba kamar yau. Duk wani nisa da gajiya da take ji idan za ta je, sai ta neme shi ta rasa a yau. Ko da ta isa masarautar ƙarfe 7:39 na safe. Kai tsaye ta nufi ɓangaren Ammi kamar yadda ta saba. Tana ƙoƙarin shiga gate ɗin ta ji an taɓo ta, sai ta jiyo da sauri. Hadimar da ta taɓa ta ta nuna mata Juri. Daga inda Juri ke tsaye ta ɗaga mata hannu alamar ta wuce. Sai ta sadda kanta ƙasa ta shige gate ɗin ba tare da tunanin komai ba. Sai da ta isa ƙofar falon Ammi ta danna ƙararrawa. Sannan zuciyarta ta raya mata cewar watakila ɓangaren da matar take shine ɓangaren su Salim. A yau ma jakadiya ce ta buɗe mata ƙofa. Falmata ta rusuna har ƙasa ta gaishe ta, sannan ta faɗa mata buƙatarta. Don Allah ina neman izini misalin ƙarfe 3 na rana, zan je asibiti. To za a sanar wa Ammi. Jakadiya ta amsa mata da ƙarfi, sanin cewar ba ta ji sosai sai an yi magana da ƙarfi. A nutse Falmata ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin yara ta fara aikinta. Bayan ta gama aka kawo mata abin karyawa. Sai ta ɗauki tire ɗin ta fita can wajen gadin ta zauna ta ci abincinta mai rai da lafiya. Sannan ta dawo da kayan gurin da ta saba aje su, ta dawo ɗakin yaran gurin renon su. Cikin kwana biyun nan sun fara sabawa da ita, musamman ma Labib, yanda yake fara zullo idan ya ganta, sai ka rantse da Allah dama can a hannunta ya buɗe ido. Sai aka yi sa'a ita ma mai son yara ce, ballantana waɗannan da suka kwanta mata a rai, take wuni tare da su, ba sa barin hannunta har sai sun yi bacci. Misalin 2 da 'yan mintuna wata hadima ta shigo ta sanar da ita cewar an mata izinin fita. A lokacin tana goye da Luma da ke ta aikin kuka, alamar bacci take sanyi. Dan Allah kin san agogo ki duba mun ko ƙarfe nawa? Eh, 2:48. Hadimar ta faɗa tana kallon agogon bangon da ke ɗakin yaran. Na gode, Falmata ta amsa ta. Sannan ta ɗauko Labib da abun wasansa ta nufo falon Ammi da shi. Jakadiya na zaune a falon tare da Iya. Iya na ganin Falmata ta yi wani irin abu da kai, ta ɗauke fuska kamar ta ga kashi. A gaban jakadiya Falmata ta sauke Luma da Labib, sannan ta yi mata sallama ta tashi. Sai da ta juya sannan Iya ta ɗago kai ta kalli bayan Falmata, domin a yanzu tsoron haɗa ido take da ita. Ni kam jakadiya da ni ce ke da na ba Ammi shawara. Babban mutum ya nemi matar aure ya yi ya huta. Da irin yaran nan da ake ɗaukowa su kula da 'ya'yansa, alhalin ba a san halinsu ba. Jakadiya ta yi murmushi, sannan ta ce aikin san ko matar aka kawo ba su ke reno ba, dole 'yan reno za a ɗauka. Kuma an kusa ma insha Allah, ni ma ɗazu Ammi take min albishir. Iya ta gyara zama cike da son jin labari. An samo masa wata kenan? Eh, insha Allah. Allah ya sa ma 'yar gida ce a huta. Idan kuma ya kasa samu a waje ba ga Hajiya ƙarama ba? Jakadiya ta mata wani irin kallon mamaki da jin furcinta. Kafin ta ce, ita ma wannan 'yar gida ce ai. Tunda mai girma waziri ba bare ba ne. Eh, haka ne kam. Kai masha Allah. 'Yar wajen waziri ce? Iya ta faɗa, amma a ranta bata ji daɗi ba. Zuciyarta sai ƙoƙarin gano mata wace ce daga cikin 'ya'yan wazirin take. Wajen gate ɗin Falmata ta fito ta tsaya tana ta faman rabon ido. Ta kusan minti 20 a tsaye sannan ta hango Salim ya fito daga ɓangaren su. Cikin wata mota wacce ba ta jiya ba, ashkala. Tun daga nesa ta gane shi domin ta daɗe da haddace fuskarsa. Sai da ya kawo kusa da ita sannan ya rufe gilashin motar. Ya miƙa hannunsa ya buɗe mata gidan gaba, sai ta zagaya ta shiga. Sannan ya ɗaga mota suka nufi gate. Ina wuni? Bai amsa mata ba sai ya sakar mata murmushi yana cin apple ɗinsa. Bismillah. Ya miƙa mata da ɗaya hannun nasa, ɗaya hannun kuma yana tuƙi da shi. A'a, da dai kin ci, ni ba ni da matsala. Bata ce komai ba, don bata ji abin da ya faɗa ba. Bismillah da ya mata mata gane ne saboda ya miƙo mata. Zan kai ki na aje ki, don akwai aikin da zan je na yi. Idan kin gama sai mumi ta dawo da ke. Ya raɗa mata. To, ta amsa. To faɗa min, me kika yi wa babanki har ya mare ki haka? Sai ta yi shiru tana murza yatsun hannunta, kafin ta ce a lokacin da aka kore ni aiki a gidan nan ne. Sai Umma ta ce da babana wai ta gani da wani mutum muna aikata asha. Ya kalle ta, yanayin yadda take maganar kaɗai ya isa ya sanar maka cewa tana dab da fashewa da kuka. Gaskiya abin da ciwo sosai, ga ƙazafi, bayan nan kuma aka haɗa miki da duka. Ki yi haƙuri. Bata ce komai ba, sai ƙoƙarin tare hawayenta take. Wannan karan ɗaga muryar saye yadda za ta ji. Shi yasa kika yi ƙoƙarin guduwa ko? Yanzu na gane irin wuyar da kike sha a gidanku. Amma kin san me?
Sai ta girgiza masa kai. Idan kika yi haƙuri, wata rana za ki gari ba haƙurin. Amma idan kika gudu, za ki afka wata rayuwar ne wanda ba lalle ki faɗa hannun ƙwarai ba. Kuma idan za ki aure ko kika haihu, abin zai ta bin zuri'a ki ne, ki ɓata rayuwarki, ki zo kina da na sani. Nan ma shiru tai, bata ce masa komai ba, shi kuma ya ƙura mata ido kamar ba tuƙi yake ba. Ya ma sunanki? Falmata. Kina da kyau. Wani irin daɗi ta ji ya lulluɓe ta. An sha faɗa mata tana da kyau, daga maza har mata 'yan uwanta. Amma bata taɓa yarda tana da kyau ba, sai yanzu da Salim ya yabe ta. Bata taɓa jin daɗi don an faɗa mata cewar tana da kyau ba sai yau da Salim ya faɗa da kansa. Kina da kyau. Ya sake maimaita yana kallon kyakkyawar fuskarta. Da kin shiga duniya za ki yi arziki, za ki samu duk abin da kike so, amma za ki rayu cikin kunci da nadama, kamar dai Mansura. Bambancin ki da ita, ke wahala ce ta sa kika gudu, ita kuma auren dole za a mata shi ya sa ta gudu. Da ɗan ɗago kanta ta kalle shi cike da jin nauyinsa. Ba ta son shi ne? Ya taɓe baki yana kallonta, sai kuma ya kalli titi. Ya kwanto kamar saurayi da budurwa suna hira. Kusan haka ne. Kin san su Yarabawa, idan aka yi wa mace aure, mafi yawansu suke ciyar da mazansu. Ita kuma ta ce ba za ta iya wannan ba, hasali ma ba ta son auren yarenta. Daga haka ta gudu daga Ondo zuwa Lagos, sai ta faɗa hannun wani mawaƙi ɗan iska. Shi ya koya mata iskanci har ya zame mata sana'a. Idan za a yi rawa ko wani abu, da ita yake zuwa. Ni kuma na je studio wani aiki sai na haɗu da ita. Ta faɗa min tana son waƙa, sannan ita babban masoyiyata ce. Hakan yasa na haɗa ta da wani manaja na da ke Kaduna. Bayan ta zo Kaduna ta yi waƙa, sai waƙar ta ta karɓu saboda ta faɗi dalilin guduwarta. Ba ni kaɗai ba, mutane da yawa sun tausaya mata. A wannan lokacin da muke magana, sai ta nuna min da za ta samu ta gina kanta, za ta daina karuwanci, domin abin yana damunta. Ni kuma a lokacin sai na ji ina son ta saboda tana da addini. Duk da kasancewar zina ta zame mata ado. Don haka na niyyar na taimake ta. Sai na kama mata gida a Kaduna, na zuba mata komai a ciki saboda ta daina karuwancin. Kuma na sa'a ta daina. Amma sai duniya ta ɗauka cewar wai na kama mata gida ne saboda na mai da ita karuwata. Na fuskanci ƙalubale da yawa akan hakan, har daga gurin Hajiya. A guri na taɓa mace, rungumarta, gaisawa da ita, ba komai ba ne, amma ni ban taɓa zina ba. Har gaban Ubangiji na zan faɗi wannan. Don haka ƙazafin da aka yi min ya min zafi, amma hakan bai sa na rabu da ita ba. Ina ziyartar ta lokaci zuwa lokaci. Kafin na ankara, bum, ta faɗa sona. A lokacin da ta tallata min kanta ban iya ce mata a'a ba. Sai na amince, na ce ta yi istibra'i. Kin san me ya faru? Ya ƙarasa yana kallon Falmata da murmushi a fuskarsa. Sai kuma ya bawa kansa amsa. Sai Hajiya ta ce ba zan aure ta ba, saboda yare ce kuma karuwa ce, sai dai na auri Nana. Ba na son ta, amma haka na daure ina ta koya kai na son ta, saboda Nana bata daga cikin irin matan da nake so. Ina son mace mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata, ba irin Nana ba. Kuma ni ba na son faran mace, don a yadda nake fari, kamata yana samu baka, ai zai fi ba da kala ko? Ina son mace mai addini da nutsuwa kuma black beauty kamar dai ke ɗin nan. Ya faɗa daidai lokacin da ya fakin a harabar asibitin yana murmushi. Duk wani abu da Salim yake faɗa Falmata ta ji shi, inda yake saka turanci ne kawai ba ta ganewa. Ta ɗan kalle shi kaɗan, sai ta ji ya cika mata ido sosai, har sai da gabanta ya faɗi. Ta sunkuya da kanta har ya fita daga mota ya zagayo buɗe mata gefenta. Ke biki bani labarin ki ba, ya faɗa sai tunkunnanta bayan ta fito daga motar. Ba ni da labari. A'a, kina da ‘yan gidanku, mama, baba da kowa ma, karatunki, shekarunki da dai sauransu. Ni? Eh. Sai kuma ta yi shiru bata sake ce masa komai ba, har suka so nutsa a cikin asibitin. Mutane da yawa sai kallonsu suke, wasu na gaida shi, ciki har da masu zuwa su ɗauki hoto da shi. A'a, su Falmata an zama celebrity. Buri da ya cika, ga ki ga Salim. To amma anya tafiyan nan mai ɗorewa ce? Akwai fahajiya babba. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.